Herbal Medical Center zane Diabetic Herbal. Ku ne Diabetic Herbal.
Kuma poison ɗin nan yana da ƙarfin da zai kashe ido, kashe wadda ba za ka ƙara cin gaje shi ba a rayuwarka, ka zama ƙaho ba yadda za ka iya. Sannan kuma yana yi wa maza, yana yi wa mata. To a lokacin da mutum yake da matsala ta ido a dalilin kamuwa da diabetics misali, ko mace ko namiji, ganin shi yana samun matsala, rauni na samun idanunsa, ana buƙatar a ɗauki mataki na gaggawa a farkon al'amari, domin idan wannan poison na diabetics ya kashe idon, to babu wani abun da za a iya, sai dai a yi haƙuri kawai. Amma muddin kana gani ko kina gani, to amma dai ana samun matsala a cikin ganin, to akwai matakin da za a ɗauka na amfani da magunguna wanda hukumar NAFDAC ta yi musu rijista kuma ta ba da izini da dama na asiyar a kowane ɓangare. Bayan wannan, diabetics lalura ce wadda take idan ta yi tsanani, tsananinta ya yi tsanani ga mace da namiji, har sukan samu taɓin hankali. Hankalin mutum yakan gushe, mutum zai kasance tamkar mahaukaci, tamkar wanda bai taɓa alaƙa da hankali ba. Saboda me? Saboda zunzurutun yadda fitinar ciwon ke wahal da mai shi. Misali na ɗaya dai, idan ciwon siga da hawan jini suka haɗu wuri ɗaya kuma suka yi tsanani, musamman a ce mutumin da baya zuwa asibiti ana ba shi magunguna da shawarwari akan abincin da zai ci, domin akwai 'yan uwan maza da mata waɗanda su babu ruwansu, idan ciwo ya same su ba za su yi gaggawa zuwa asibiti a gwada su, wanda zuwa asibiti akan lokaci a yi gwaje-gwaje a tabbatar da matsalolinka ko matsalolinki yana da matuƙar mahimmanci. Kuma kar a manta, masu kallon maza da mata, yana ɗaya daga cikin tsare-tsare na Diabetics Herbal Medical Center na tsananta gwaje-gwaje, domin muna da matakai mataki-mataki na gwaje-gwaje ga waɗanda muke ganin cewar ba mu gamsu da bayanansu ba. Akwai matakin gwaji na ɗaya, akwai na biyu, akwai na uku, ya kai mataki wajen biyar, wanda ba za mu baka magani ba sai mun tabbatar da matsalolinka a ilmance, sannan ko mu tattara bayananka kaf mu ɗora su a kan skeli na wannan gwaji da muka yi, sannan a baka wannan magani kamar yadda tsarin yake tafiya. Ku yi waya da dokto, kai mai gamsasshen bayani, yi ma tambayoyi, ka turo wanda za ka turo wakilin kai an san ma maganin ya tahi ma da shi. Bayan ka gama amfani da maganin, ka je asibiti mafi kusa da kai a yi ma gwaje-gwaje na musamman don a tabbatar da cewa ka samu lafiya in Allah ya so ya yadda. Bayan wannan, Diabetics Herbal Medical Center tana farin cikin sanar da masu kallonmu maza da mata cewar duk irin yadda wannan ciwo ya daɗe ana fama da shi, aka yi gwagwarmaya ta neman magunguna wurare da dama, to ga dama ta samu. Wajibi ne ga diabetes patient a duk lokacin da zai ci abinci, lallai ana so ganye ya fi yawa a cikin wannan abinci, kowane irin abinci ne kuwa. Kuma a shirin da muka yi a baya mun yi bayani akan mahimmancin cin abinci da ganye da yawa da gudunmawar da yake bayarwa a jiki.
Diabetic Herbal Medical Center zane Diabetic Herbal. Ku ne Diabetic